Wannan shi ne zaman da matasa suke zargi wato an yi da malamai a lokacin da ake zargin cewa an ɗauki kuɗi ne an ba da don a hana a yi zanga-zanga. To amma sai dai wannan kawai zargi ne da wasu matasa suke gabatarwa, inda kuma hakan ba a tabbatar da asalin abin da ke faruwa ba. Wannan dai na zuwa ne tun bayan lokacin da matasa suka ɗauki alƙawarin cewa lallai za su yi zanga-zanga a kan abin da ke faruwa a Najeriya, musamman ma na yanayin tsadar rayuwa. Wannan na ɗaya daga cikin wato matakan da matasan suke so su ɗauka, inda suke magana a kan cewa wato tsadar rayuwa ta yi yawa, sannan kuma a yanzu al'umma suna cikin wani yanayi. To kuma sannan malamai, wasu malamai na ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmuwa wajejen ganin yunƙurin an kafa wannan gwamnati, inda suke magana cewa lokaci ya yi da ya kamata wato a ce su kansu sun koma suna gaya ma gwamnati ga halin da al'umma suke ciki. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da matasan suke magana cewa ya kamata a yi magana a kan shi. To amma sai dai tuni wato ake ganin cewa an rasa waɗanda za su zo ɓangaren su yi jawabi, musamman ma daga ɓangaren wasu malamai. Sai dai wasu malaman ne aka bari suke buɗe baki suke magana, waɗanda kuma su ba ma su tallata wato ita asalin gwamnatin ba. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake tattaunawa musamman ma a wannan kafafe na sada zumunta da muhawara, wato na kafa sada zumunta na Facebook da ma Instagram da kuma sauran wato platform da aka sani na social media. Ana dai ganin cewa wannan zama da aka yi da malamai ko kuma don faɗakar da cewa wato a gaya ma matasa illar zanga-zanga. Wasu daga cikin matasa na kallon cewa wannan ana yin hakan ne don kawai kada a hana matasa su nemi 'yancin kansu a kan abubuwan da suke faruwa musamman ma a Najeriya. Shi ya sa suke ganin cewa lallai ya kamata a ɗauki matakan da suka dace, in kuma ba haka ba za su ci gaba da yin zanga-zanga. Sai dai daga cikin malaman wasu sun faɗi illar yin zanga-zanga, domin kuwa sun tabbatar da cewa babu zanga-zanga a cikin addinin Musulunci. Sannan kuma zanga-zanga tana da illa idan muka yi amfani da ko kuma muka yi duba da maƙotanmu na ɗaya daga cikin waɗanda suka gabatar da zanga-zanga, sai dai hakan zanga-zangar ba ta haifar da ɗa mai ido ba, inda da hasali ma aka zo aka ci gaba da lalata kayan gwamnati. Shi ya sa suke kiran cewa ya kamata a kawo ƙarshen wannan zanga-zanga, domin kuwa bai kamata a yi ta ba, don inda suka tabbatar da cewa babu zanga-zanga a cikin addinin Musulunci. Balantana kuma a ce ma a zo a gabatar da wannan zanga-zanga. Shi ya sa ake ganin cewa kamar an ɗauki wasu kuɗaɗe ne an ba wa malaman, inda kuma tuni wani zargi ya faɗo, inda ake ta yawo da wata sitika ko kuma wata ta alamun an biya kuɗi wa wani malami, inda ake ta yawo da wannan sitika, wanda kuma ya tabbatar da cewa wato an ɗauki wai naira miliyan 16 16 ne an ba malaman. Sai dai kuma wannan zargi ne da wasu matasa suke gabatarwa, inda tuni ake ganin cewa abubuwan da aka yi wannan bai dace ba sam-sam. Abin dai jira a gani shi ne musamman ma akan wannan zarge-zarge da ake yi. Tuni dai malaman suka riƙa hitowa suna kare kansu akan abin da yake faruwa. Abin dai jira a gani shi ne a wannan lokaci, shin ko wannan zargi da ake yi ma malaman na karɓar kuɗi ko ya tabbata ko kuma akasarin hakan.